Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma babban darakta, assalamu alaikum da kai da ma'aikatar da manyan ma'aikatanka. Mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Waɗannan tawaga da ka gani mun zo ne daga Gezawa, kuma 'yan uwa jini na Alhaji Ɗayyabu, wanda muka zo mu yi godiya da irin abubuwan da suka faru. Ni mai magana ƙanin ubansa ne, shi kuma wannan yayan babansa ne, wannan shi ma wansa ne, shi kuma da wannan da wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Muka zo mu yi godiya da abin da ya faru. Allah ya saka da alheri, Allah ya taya ku riƙo, Ubangiji Allah ya zauna da ƙasar nan tamu lafiya. Dukkanin abin ƙi da fitintunin da suke damu a ƙasar nan, Ubangiji Allah kai mana maganin su. Allah ka saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Wannan shine makaddasin tahowar mu domin mu zo mu yi muku godiya da irin abubuwan da ya faru ga yaron mu, kuma muna daɗa addu'a Allah ya daɗa sa shi akan tafarki madaidaici fiye da haka, da kuma dukkanin waɗanda Allah ya ba mu ƴaƴanmu da jikokinmu su ma Allah ya sa su akan tafarki haka, da kuma mu kanmu. To muka zo mu godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya taya ku riƙo. Assalamu alaikum.
Ga wajen shi mai girma gwamna, abin da ya mana a Gezawa ba abin da za mu ce da shi. Titi ne aka yi mana yau shekararsa 8 tun lokacin da Kwankwaso ya fara, mai girma Kwankwaso ya yi ya fara yin, ba a gama ba, haka aka yi shekara 8 ɗin nan. Amma wallahi yanzu an mana, an zuba mana kwalta wanda yake kowa yana murna,
Kowa lumai lumai ma
kowa yana addu'a. Kuma wallahi nake gaya muku gaskiya, ana yawa gwamna addu'a, especially mu dai a Gezawa, a bisa abin arzikin da ya mana. Kuma alhamdulillahi muna tare da babansa, muna tare da wansa. Kuma ko da yaushe mutanen nan tun da suka je Gezawa, banda taimakon mutanen ƙasar nan ba abin da suke. To kaga ba abin da ya fi wannan daɗi. To alhamdulillahi ne muke so a miƙa mana godiyanmu. Kuma ga ma transformer mu ta lalace, an ba mu sabuwa kar an zo na ɗora mu. To in banda mai imani mai son taimaka mutane, wa zai yi wannan? Saboda Allah ana cikin aikin kuma. To Allah ya saka masa da alheri, Allah ya daɗa kare shi, Allah ya daɗa kare shi, Allah ya daɗa ɗaukaka, Allah ya daɗa ɗaukaka, Allah ya karya maƙiyansa.
Wannan al'amari da ya faru mai muhimmanci ƙwarai da gaske, don ko ɗazu da na shigo nake gaya masa, nake cewa samun irinka, amma za a same su da yawa sai wanda Allah ya bayyana. Kuma amma dai a matsayin irin nasa mai tawari'u, kowa ya masa wannan shaidar, ni ma na yi wannan shaidar na gani, mai tsantsan da kai, mai wanda mai nutsuwa, mai san mutuncin mutane. To kuma ban yi mamaki ba da Allah ya nufe shi da wannan alheri. Kuma mu abin alfahari ne a wajen mu ma ƴan uwansa ne tunda yana tare da mu. To duka abu ɗaya ne ya same mu duka. Abubuwa ya faru na farin ciki da saɓaninsa duka za a haɗu da ƴan uwa da abokan arziki, a yi murna murna ne, kuma a yi jaje inda jaje ne. To alhamdulillah, wani abu ne da farin ciki ƙwarai da gaske. Jiya da muke bayani, gwamna ashe shi ya riga ya ma yi wani shiri tunda ya tsinci maganar tun kan a tafi. Wallahi mu gode ma Allah, kuma mu ƙara jaddada tsoron Allah. Wannan aya ce, duk ayan ta sauka to kar mutum ya ce aya ba kansa ta sauka ba, a ta shafi kowa. Duk abin da ya faru mai kyau kuma mara kyau sai ya zama izina a kanka. In mai kyau ne sai ka ƙara ƙaimi, in mara kyau ne sai ka ƙara ƙaimin nesanta kanka. To yi dai alhamdulillah. Kuma in ka ga irin wannan kuɗi da mulki ba shi ne imani ba. Allah yana ba wa wanda bai imani da shi ba tarin kuɗi da mulki. Yau in ka ƙirga biloniya biloniya a duniya 10 ba su imani ba. To ina ruwan Allah da abinci? In ka zo masu ƙarfin mulki ƙasashe 10 ba su imani ba, amma rahama da imani sai wanda Allah ya zaɓa. To wannan baiwa ce da Allah ya masa.
Imani. So kuɗi ba shi ne matsayi ba. Irin waɗannan abubuwa in sun faru a tare da bayan Allah, to shi ne za mu ƙara haska mu ce a'a, ya kamata in koyi da wani. Kuma in yana kusa da kai ma ka ce ni ma in koyi da abin da yake. Saboda haka muna Allah godiya. Allah ne ya tsara wannan al'amarin kuma shi ya bar wa kansa sani. To amma dai abin ya ba mu farin ciki ƙwarai da gaske. Kuma a dalilin wannan muna ta shan addu'a ta ko'ina. Ta ko'ina muna shan addu'a. So saboda haka mun yi wa Allah godiya. Kuma muna gode muku da kuka tattaki kuka zo. Kuma kamar yadda na faɗa, duk abu ɗaya ne. Mun gode, mun gode da kuma na karamci. Shi kuma Allah ya taimake shi sai ka ƙara riɓanyawa akan wannan halaye na kirki da Allah ya wadatar da kai. Mu kuma sai mu ƙara alfahari da Allah ya sa kana cikin mu. Mu ma kuma mu ƙara ƙaimi wajen kyautata halayenmu da mu'amalarmu da gaba ɗaya rayuwarmu. Ya zama duk abin da za mu yi ya zama yana cikin ƙwaryar abin da Allah ya wajabta mana, in na kaucewa ne abin da Allah ya haramta mana. To saboda haka mun gode muku ƙwarai da gaske, kuma kamar yadda Allah ya kawo ku lafiya, kuma muna addu'a Allah ya mai da ku lafiya. Mun gode su. Assalamu alaikum.
Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara ku kawo wannan ziyara mai muhimmanci mai albarka domin ku gode alkhairin da aka yi wa wannan ɗan uwa naku ko kuma ɗan uwa namu gaba ɗaya, wanda mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf jiya ya karrama shi. To mu gaskiya mu ya karrama domin mun kwana cikin farin ciki, domin a ce ɗaya daga cikin ma'aikacinka wanda albashinsa bai taka karya karya ba ya tsinci irin wannan kuɗi, maƙudan kuɗi, amma ya kasa bacci ya dawo da waɗannan kuɗi ko ɗaya bai ɗauka ba. To gaskiya ba ƙaramin wato imani gare shi ba. Amma ba mamaki ma, domin na samu labarin cewa shi dangin sharifai ne. To ko duk mutumin da yake dangin manzo sallallahu alaihi wasallam an san su da gaskiya. To Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma muna godewa gwamna da ya karrama shi hawa uku. Farko ya ce ya ba shi aiki na permanent and pensionable kuma a wannan gida na hukumar jin daɗin alhazai. To wannan wato an ba shi aiki maimakon casual, gashi ya zama permanent and pensionable, in ya gama aiki zai iya samun fansho. Abu na biyu kuma ya ce da shi ya ba shi kujerar aikin Makka. Kujerar aikin Makka nan ko mu nan da muke ma'aikata ba a bamu ba, amma shi yanzu gashi gaskiyarsa ta sa shi ne na farko aka fara bawa. Shi yanzu farko a jihar Kano ya zama golden seat, shi aka fara bawa. To kaga wannan abu ne mai daɗi in mutum ya kwatanta gaskiya, saboda ba a san inda za a tsinta ba. In dai kai tsaya kai abu na gaskiya, to Allah da zaka tsinta a gaba. Ba abin da ba a gaya masa ba cewa shi ba mai son arziki ba ne, shi ba mai son kaza ba ne, shi ma iyayensa masu tsine masa, ya zai tsinci wannan kuɗaɗe maƙudai ya dawo da su. To gashi ya dawo da su, ga alherin ne tsinta. Eh, ƙwarai da gaske. To ƙwarai kuwa. To alhamdulillah, ga kuma kuɗi mai girma gwamna bai tashi daga nan ba, sai shi gashi ya bashi kuɗi naira miliyan 1. Ban mu baro gidan gwamnati a jiya ba sai da aka ba da wannan kuɗi cash aka bayar aka to da shi. Sai nace da shi to, nace da shi to wannan kuɗi ba za ka taɓa da su geza ba yanzu, ba wa darakta ya riƙe a hannu. Eh, ban sani ba ko kuma ya biyo ya karɓi kuɗin sa. Yau gwani ma da naje gida, wallahi da naje gida sai madam take cewa ita ko annan bashi wani abu da nace ba bashi ba. Nace to kamata a bashi wani abu da riƙe ta bi. To Allah ya sa albarka. A nan muna gode mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi. Eh, Allah ya saka masa da alkhairi. Wato abubuwan da yake na alkhairi yana da yawa. Yanzu ko a jiya akwai yara wanda suka gama makaranta shekara 4 suka wuce, jami'o'i suka gama, amma ba a biya musu kuɗin makarantar nan ba, ba su je bauta a ƙasa ba, ba a ba su certificate ɗinsu ba, shekara 4 kenan. Amma jiya mai girma gwamna an biya wannan kuɗi wajen naira biliyan 1, wanda wannan yara an biya musu kuɗin su kuma za su karɓi certificate ɗinsu, za su ci gaba da kuma abubuwan da ke bai. To wannan ɗaya daga cikin abubuwan da ke take na alkhairi. To Allah ya saka masa alkhairi, ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode ƙwarai da gaske. Wannan Tawaga da ku zo, in Allah ya da za mu sanar da mai girma gwamna da kuma shi kansa chief of staff cewa gashi kun zo kun yi godiya akan abin da ya samu dan uwa abu na alkhairi.
Mutu abada. Wa ramaitu kullu marmaini bi sawti la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allah ya kiyaye gwamna. Allah ya ɗaukaka shi. Allah ya sa Allah ala maudin wa wuladi wa azwaji wa zuriyati wa libbaiti wa ansari wa shi'ai wa muhibbi wa ummatuhu alaina ma hum ajma'ina ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Cika mana da addu'a.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Amin. Amin. Amin.